Sannan tsakaninka da Allah, a matsayinka na ɗalibi, ka tuntuɓi malamanka tukuna sun baka izini wai ka fara karantarwa, ko kuma ka je ka karantar da wannan littafin? Ka faɗa mana malaminka guda ɗaya wanda ya baka izini ko ya ba da shaida cewa ma ka karanci littafin ma ka wanda zai iya karantar da littafin, malaminka ɗaya kawai. Dan Allah ka kawo malaminka ɗaya wanda ya ce ka kai mustawan da za ka iya karanta littafin, tunda in sauran mutane hassada suke ma, ai su ma sun fi kowa sanin ka. Ya kamata su su ba da shaida a kanka, su su ba da shaida a kanka. So dan Allah mutane mu ringa gwada abu da ilimi da hankali da kuma sanin ya kamata. Duka waɗannan abubuwan da ake yi, abubuwa irin wannan ba daidai ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai wata magana ta al'imamu Tirmidhi, mun sha karanto ta a munasaba mabambanta, wanda ina so na buɗe da ita. Al'imamu Tirmidhi a cikin littafin shi Al'ilal Sahih yana faɗin wata magana, yake cewa: wa qad aba ba'du man la yafhamu ala ahli al-hadith al-kalama fi rijal. Yake cewa wasu sashi na waɗanda ba su da fahimta sa ainihin aibanta ga ainihin ma'abota hadithi. Me suka aibanta? Magana akan mazaje waɗanda suke ruwaito hadithi ko waɗanda suke karantarwa. Sai su ce, wai me yasa za ku fito kuna raddi? Me yasa za ku fito kuna faɗa wa junanku haka? Me yasa za ku ringa magana kan su wani? Kowa ya je ya nashi mana. Sai yake cewa: wa qad wajadna ghayra wahidin min al-a'immati min at-tabi'in qad takallamu fi rijal. Haƙiƙa mun samu ba mutum ɗaya ba daga cikin ainihin tabi'ai sun yi magana akan ainihin mazaje. Minhum, daga cikinsu akwai al-Hasan al-Basri, akwai al-Imamu al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, wa Tawus, da al-Imamu Tawus. Takallama fi Ma'badin al-Juhani, sai magana akan shi Ma'bad al-Juhani. Wa takallama Sa'id bin Jubair fi Talq bin Habib. Sa'id bin Jubair ya magana akan Talq bin Habib. Wa takallama Ibrahim an-Nakha'i wa Amir ash-Sha'bi fi al-Harith al-A'war. Waɗannan malaman dukkan su yi magana akan wannan. Sai ce wa haka za ruya, haka na aka rawaito an Ayyub as-Sakhtiyani, daga shi al-Imamu Ayyub as-Sakhtiyani rahimahullah, wa Abdullah bin Aun wa Sulaiman at-Taymi wa Shu'bah bin al-Hajjaj wa Sufyan ath-Thawri wa Malik bin Anas wal Auza'i wa Abdullah bin al-Mubarak wa Abdullah ibn al-Mubarak wa Yahya bin Sa'id al-Qattan wa Waki' bin al-Jarrah wa Abd al-Rahman bin Mahdi wa ghayrihim min ahli al-ilm. Duka waɗannan haka aka rawaito da gare su yi magana akan wasu ainihin mazaje. Qad takallamu fi rijali, sai maganganu dangane da wasu mazaje, wa da'afu, sun ainihin raunata su. Sai al-Imamu Tirmidhi ya ce wa innama hamalahum ala dhalika indana, abin sani abin da ya ɗauke su akan haka a gurinmu, wallahu a'lam, an-nasihatu lil muslimina, shine nan nasiha ga ainihin musulmai. Allah shine mafi sani. La yuzannu bihim, ba a masu zato cewa annahum aradu ta'na 'ala nasi, su sun nufaci su soke kawai mutane ne su ci mutuncinsu. A'a, wannan dan addini ne, nasiha ga ainihin wannan. Inna hadha al-amra dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan shine ya ce awil ghiba, ba a masu tsammanin cewa suna haka ne dan ghiba. Innama aradu indana an yubayyinu da'fa ha'ula'i likay yu'rafu. Abinda kawai suka nufata shine su bayyana raunin waɗannan mutanen ainihin domin ainihin a san su, da a su waɗannan fiqat ne a wurin abin da ya shafi ilimi, ko a'a waɗannan ainihin ba amintattu ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Misalai dangane da wannan a cikin littafin aljarhu wa ta'dil suna nan da yawa. Misalan sa Aliyu bin al-Madini, misalan irin sa al-Imam, a ga malamai waɗanda ba a magana. Al-Imam Zahabi fa, ku ji maganan da yi akan ɗan shi Abu Huraira. Al-Imam Abu Dawud, ku ji maganan da yi akan ɗan shi Ibnu Abi Dawud. Waɗannan duka Aliyu ɗan Madini, Aliyu bin Abdullah al-Madini, malamin al-Imam al-Bukhari, Me ya faɗi game da mahaifin shi? Wannan saboda amana. Duka ka ɗau littafan jarhu wa ta'dil, za ka yi ta ganin misalai dangane da wannan. To wannan ba akan shi muke so mai magana ba, shi yasa muke wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Mu koma cikin mu fara sauraron maganganun da ya faɗa, wanda lokaci kila ba zai ban mu ba mu duba duka abubuwan, dan abubuwan da ya faɗa gaskiya da yawa. Mu fara dubawa, mu ji maganganun da ya faɗa insha Allah.
من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا.
Bari mu je kan maudu'i.
Ba fashi. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Wannan kenan. Littafin al-musannaf, tun daga sunan bayan zan fara. Menene ma'anar al-musannaf? Me bambance-bambance da malamai suke da shi akan sunayen littattafai? A lokacin da malamai za su kira littafi da suna al-musannaf, ko su kira shi da suna al-jami, al-jami'u sahih, kamar yadda Sahih Bukhari yake, ko su kira shi da suna al-musnad, ko su kira shi da suna al-mu'jam, me bambancin da ke tsakani? Wannan shine kaɗan daga cikin ilimin mukan da waɗannan malaman hankalin su ke tashi, ba sa buƙatar kowa ya sani sai su, sai ƴaƴansu, sai waɗanda suke postin ɗinsu don su nema musu kuɗi. Wannan shine. Allah ya tabbake. Wannan suna na al-musannaf suna ne wanda yakan tattaro wato abubuwa cikin abin da littafin ya kunsa, da babubuka na fikihu, da babi na abin da ya shafi mu'amalat da sauransu. Da duk da cewa shi Ibn Abi Shayba littafin nashi ya ɗauki wani fanni na daban, kamar irin su alfitan wal maghazi, abin da ya shafi rikice-rikice da ya faru tsakanin musulmai na waƙatu Jamal, waƙatu Siffin, wanda irin wannan littafin bai cika ɗaukan wannan shakal ɗin ba, bai da cewa wasu daga cikin malamai suna ganin wannan karin ma ɗalibansa ne suka yi, wanda za mu karanta daga baya. Amma a matakin farko, wannan musalahat da ake amfani da su, ka ji an ce wato aljami, aljami'u sahih, ka ji an ce as-sunan, ka ji an ce al-musnad, ka ji an ce al-musannaf, menene ma'anarsu ko menene abin da suke kunshe da shi? Idan malaman hadisi suka ce littafi, wannan littafi sunan ne, ko suka ce wannan littafin sahih ne, mu fara da sahih saboda sahihul jami, wannan sahihul Bukhari da sahihul Muslim. Dan asalin sahihul Bukhari sunansa ba sahihul Bukhari ba ne, sunansa sahihul jami.
To, mu fara ɗaukan karatu daga nan. A shi a ɗan uwa, kun ji ya ce wai asalin sunan Sahihul Bukhari wai sunansa Sahihul Jami'. Kun ji, Sahihul Jami' aka yi ce. Kuma wannan ya faɗa a farko ya ce sunansa Aljami'u Sahih a bisa bayanin da ya fara, yanzu ya ce a fara ɗaukansu. Don ya gane cewa asali yadda malaman hadithi suka rubuta littafansu ma bai ma san sunayen littafan hadithin ba, bai san kuma yadda tsarin littafan hadithin ma suke a kai ba. Eh, ba zai a ce kawai wani dan yana can Faransa ba, misali kawai ya je ya siyo maka almusannaf wanda kawai zai zo, kai kuma ka zo ka ce kawai ka sa, shi kuma yana ziga ka yana maka kirari, kai kuma kawai sai ka zo ka ɗauka. Kuma malamai su yi maka nasiha kuma ka zo kana masa rashin kunya. Abinda Malam Ali ya faɗa min yake cewa Dr. Jalan da kai kake wannan magana a kai, ya ce Dr. Jalan nan ko dakta ya kira ya ce wa dakta kaza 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 kaza, wallahi dakta ba zai tanka mashi ba. Saura abin da bayani yake zuwa shine shi a wannan Dr. Jalo shine ya ba ma dakta masauki kafin lokacin ya shiga jami'a da yake zaune a tare suka zauna a masauki, shi ya ba shi masauki lokacin kafin Ya ainihin fara karatu a jami'a bisa bayanin da ya zo. Abokin shi ne kud da kud. Yanzu abokin malaminka, wanda yake abokin malaminka, ya kamata ko da wani abin ka ringa maida mai da maganganu irin maganganun da ka ringa fartawa. Abokin malaminka ne fa, malamin da kace duk Najeriya baka da mai gida sama da shi. Eh, sama da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Na farko, faɗin cewa littafin Sahihul Bukhari wai sunan shi Sahihul Jami', wannan jahilci ne gaskiya. Wannan jahilci ne, ba kuskure ba ne, jahilci ne. In za mu faɗa wa kanmu gaskiya, na farko bai san sunan Bukhari ba, kuma bai taɓa karanta Bukhari daga bango zuwa bango ba. Eh, shi ya sani. Na farko, suna ainihin littafin Sahihul Bukhari sunan shi Aljami'u Al-Musnad Sahihul Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Aljami'u, e kai ƙoƙari da kai da mabiyanka ku ɗau biro ku ainihin rubuta. Sunan shi Aljami'u Al-Musnadu As-Sahihu Al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda ya fi shahara da ainihin Sahihul Bukhari. Kaji Jamilu sunansa. Eh, kaji Jamilu sunan littafin Sahihul Bukhari. To me ake nufi da wannan sunan da shi Bukhari ya sanya wa wannan littafin? Na farko, da ya ambaci littafin ya kira shi da suna Aljami'u, yana faɗin littafi ne wanda yake ainihin matattara. Eh, wanda yake ainihin matattara. Dukkan littafin da malamai suka siffanta shi da ainihin aljami', ana nufin akwai abubuwan da littafin ainihin ya ƙunsa. Na farko, idan aka ce wa littafi jami' ne, to na farko ya ƙunshi abin da ya shafi aƙidu, bayani akan imani kenan, ya ƙunshi abin da ya shafi tafsiri, ya ƙunshi abin da ya shafi sira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ƙunshi abin da ya shafi ahkam, hukunce hukunce, ya ƙunshi dukkan ainihin waɗannan abubuwa waɗanda suke da alaƙa da ainihin littafin, wanda shi sa ake cewa ainihin littafi aljami'u. Wanda wannan idan ka ɗau littafin Hadyus Sari na al'imam Ibn Hajar al'Asqalani rahimahullahu ta'ala, za ka ga ainihin ya yi bayani dangane da ainihin wannan. Haka idan ka ɗau littafin ainihin al'imam Ibn Salah mai suna Muqaddima fi Ulumil Hadith, wanda ya fi shahara al-Muqaddima fi Ulumil Hadith, wanda ya fi shahara da Muqaddima ta al-Imam Ibn Salah rahimahullahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan shine dangane da abin da ya shafi wannan. Shi yasa al-Imam Waliyullah Ad-Dihlawi rahimahullahu ta'ala yake cewa idan ka ainihin ɗauke littafin Sahihul Bukhari, za mu ga malamai sun rubuta littafai, wasu sun tattara hadithan da suke da alaƙa da ahkam, irin sa al-Imamu Malik ɗan Anas, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Imamu Malik a cikin ainihin littafin shi Muwatta, wanda yana da ruwayoyi mabambanta, Sheikh Salim bin Eid al-Hilali ya zauna ya ainihin tattara ruwayoyi guda takwas, ya ainihin buga su a mujalladi 5, wanda ruwaya ta ƙarshe ta Muwatta shine ruwayan Abu Mus'ab az-Zuhri, wanda Daru Ta'sil sun buga ta, suna nan. Sannan sun ƙara buga ruwayan shi Yahya ɗin da ta shahara a ainihin hannunmu. Shi ainihin al-Imamu Waliyullah ad-Dihlawi yake cewa idan muka duba, an rubuta, Imamu Malik ya rubuta wancan akan abin da ya shafi fannin fiqhu, sannan ga al-Imamu Sufyan bina ainihin a ga ainihin a fannin tafsiri Abdullahi bin sa, a fannin sira muna da littafi ta al-Imamu Ibn Ishaq, a fannin az-zuhudu muna da abin da ya shafi littafin Kitabu Zuhud na Abdullahi dan Mubarak. Al-Imam al-Bukhari sai tattara waɗannan fannonin gabaki ɗaya a cikin ainihin littafin shi na Sahihul Bukhari. Wannan maganan al-Imam Siddiq Hassan Khan ya ainihin nakalto ta a cikin littafin shi Al-Huqqa. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata ainihin ka gane. Saboda haka da Bukhari ya ce ya kira littafin da suna Al-Jami'u.
Yana nufin littafin yana kunshe da fannonin nan guda ainihin takwas kamar yadda na ambata. Na farko, abin da ya shafi asiyar, sirori na Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi al'adab, ladubba, abin da ya shafi at-tafsir, abin shafi al-aqaid, abin da ya shafi al-fitan, abin da ya shafi al-ahkam, abin da ya shafi al-ashraf, abin da ya shafi al-manaqib. Waɗannan su ne ne sa al-Imam al-Bukhari ya kira littafin shi da suna al-Jami'. Ka fahimci wannan karatun, kai ɗan uwa Malam Jamilu? Saboda haka ka fahimci wannan karatun ƙwarai da gaske. Wannan yana da kyau ka fahimce shi. Ban so na faɗi wata magana, ban so na faɗa. Idan ka ga mutum yana yi wa malamai rashin kunya, yana yi wa malamai, to yana ganin ilimin shi yanda ya ɗauka a haka ilimin ainihin yake. Duk wanda bai yi karatu ba, to zai ɗauka ilimi kawai wani abu ne mai sauƙi. To shi yasa ba zai girmama ma'abota ilimin ba. Wannan shine. Yawon neman certificate ba shi ba ne karatu, wanda har yau doctora ɗin ai baka zama dakta ɗin ba. Da za ka wani an ce mai dakta, sai ka sha ko sa'an ɗinka warinka ne. Ka fito mana da project ɗinka na doctoring degree. Kai ba dakta ba ne na ilimi, kowa ya san da wannan. Kai ba dakta ba ne na ilimi. Dakta Jalin da kake zagi, Malam Albani, na sha ji da kaina, na rantse da Allah, ku koma karatukan shi na Bukhari. Na sha ji Malam Albani yana cewa Dakta Jala malami ne bi ma'anar kalma, malami ne, ba malamin Islamiyya ba. Da kaina na ji Malam Albani yana faɗin wannan magana a kasusuwan shi. Ka je ka bibiye karatun shi na Bukhari, ya faɗi wannan magana. Da Allah masu yanko ƙasar su yi ƙoƙari su yanko gurin Malam Albani ya faɗi wannan. Har ya ɗauko littafin shi yake kafa hujja da shi. Wanda Malam Albanin da kake cewa kake koyi da shi, to shi a gurin shi shi malami ne. Amma kuma kake zuwa kai raddi akan wannan. In ba za ka iya daina ba, me sai ka mai raddi, ka faɗa mai maganganu? Shi ma a nan malamai ya kamata su gane irin su waɗanda suke dattawa manya, ba komai kamata su ringa sa baki ba. Ba komai kamata su ringa sa baki ba. Bai kamata a ce suna ba da kafa irin waɗannan suna yin rashin kunya ko suna faɗin abin da suka ga dama ba. Wannan ya kamata mu gane wannan. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. So da haka wannan yawon syllabus ba shi ba ne karatu. In ba haka, me amfanin jami'an ka ce har yau baka san sunan Bukhari ba? Me amfanin jami'an kenan? Shi yasa ni nake cewa shi Jamilu da kuke ganin kamar sabon girma ne, sabon balaga ne haka a cikin karatu. Shi yasa duka yake wannan tsaurin idan. To shi yasa bai riga ya nuna ba tukuna. To shine abin da yake damun shi. To saboda haka ka ji sunan Sahihul Bukhari Aljami'u. Ka ji abin da yasa aka kira shi da Aljami'u. Na biyu, Almusnad, shine nan asali makasudin shi al-Imam al-Bukhari shine nan zai kawo hadithi tiryan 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 da isnadin sa sadadde zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan shine yake nufi da al-Musnad. Shi yasa ya ce Aljami'u Al-Musnad. Duk abin da zai kawo, zai kawo shi ne tiryan da isnadi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To idan kaga kenan wannan yana nuna maka cewa kaga abin da ya shafi mawqufat, abin da ya shafi maganganun sahabbai, aikin sahabbai, abin da ya shafi aikin tabi'ai, abin da ya shafi mu'allaqat, baya daga cikin tsarin al-Imam al-Bukhari a cikin littafin shi. Ba daga cikin tsarin al-Imam al-Bukhari. Abin da yake so ya hujja, in kaga ya ainihin kawo shi, ya kawo shi ne ardan ko kuma taba'an, amma ba daga cikin asalin hujjan shi, ba daga cikin asalin Sahihul Bukhari. Ka fahimci wannan, Jamilu? Ka fahimci wannan karatu? Wanda kai abin da baka sani ba ma dangane da shi al-Musannaf, littafin al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba, da littafin Sunan na al-Imam al-Baihaqi, da Muwatta Malik, da sauran littafai, da Musannaf na Abdurrazzaq, wanda Daru Ta'sil sun buga shi bugu mafi kyau wanda ake amfani da shi. Shine nan idan ka ɗauko hadisai dangane da hadisan da suka shafi wani hukunci ko wata mas'ala, kana so ka san maganganun sahabbai akan wannan mas'alan, fatoyinsu, to sai ka koma waɗancan littafan.
Amma dole sai kana da ido na iya tacewa da tantance waɗannan maganganun, dan akwai waɗanda suka tabbata cikin waɗancan littafa ko waɗanda ba su inganta ba. Kaga wannan dole sai kana da ilimin hadisi. Ilimin hadisi sai za ka iya tacewa, ka iya ainihin tantancewa. Ka Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To mun ji jama'a sunan Sahihul Bukhari, Al-Jami'ul Musnad. To sannan sai al-Imam al-Bukhari sai ya ce as-sahih. Dukkan hadisin da Bukhari zai kawo shi da isnadi, to dole ya zamanto as-sahihu, wannan isnadin ingantacce ne, ya ainihin tabbata, wanda duka a cikin hadisan Bukhari babu wanda yake hadisai ainihin mai rauni. Iya waɗanda malamai suka yi magana kai irin sa al-Imam Daraqutni a cikin littafin shi al-Ilzamat da littafin shi at-Tatabbu', wanda ana buga su a wuri guda ɗaya. Ibn Hajar ya ba da amsa a kansu a muqaddima ainihin Hadyus Sari da ya fi shahara da Hadyus Sari. Haka yana da littafi Hidayatus Sari wanda ya tarjama ga shi al-Imam al-Bukhari ɗin, ɗan ƙarama ce wannan. Sai yake cewa al-Jami'u al-Musnadu, al-Jami'u al-Musnadu as-Sahihu, sai ce al-Mukhtasar. Sharaɗin Bukhari shine duk hadisin da zai kawo, ba dukkan hadisai ingantattu zai kawo a cikin littafin shi ba. A'a, zai kawo waɗanda suka inganta da kuma waɗanda ba su, zai kawo waɗanda suka inganta da kuma waɗanda suka inganta da yawa wanda zai bar su.